A game da amsar tambayar taƙaddamar cewa wane ne sahihi ko shugaba na gari tsakanin Shekarau, Kwankwaso, Ganduje. To wannan abu ne da ya jima ana kai kawo a tsakanin magoya baya da kuma masu nazari da fashin baƙi da sauransu. Wannan wata amsar wata tambaya ce da na bayar a game da tambayar da wasu matasa suka min kan waye shugaba sahihi a cikin gwamnonin da aka yi a Kano daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2023 da ake fata. To amsar da na bayar ba ta zama kai tsaye ba, domin ban ce Shekarau ba, kuma ban ce Kwankwaso ba, ban kuma ce Autansu Ganduje ba. Sai amsar da alamun hannunka mai sanda ko kuma a ce kukan kurciya, kuma ana da buƙatar fahimta da tsokaci ko sharhi daga duk wanda ya saurara kuma yake da abin tofa albarkacin baki cikin gaskiya da adalci gwargwadon fahimta. To amsar dai an ba da ita ne ta hanyar bayyana wasu daga siffofin shugaba na gari da ke ba da dama ta yin shugabanci na gari. Saboda haka ana so in son samu ne duk wani shugaba ya zama jagora kuma mai mulki, domin ba kowane shugaba ba ne ke amsa siffar shugaba sahihi ko ya zama jagora. Ma'ana amsar ita ce za ta yi aiki da hankali yadda aka ce ido ba mudu ba amma ya san ƙima. Saboda haka abubuwan da za a zayyana su ne amsa, domin da su ake son a yi amfani da su a ga cewa waye cikinsu ya dace ko ya ɗare waɗannan siffofi da ɗabi'u da halaye, duba da kwatanta bayanan da kuma nazarin tarihin yadda kowannensu ya tafiyar da mulkinsa, wato Shekarau, Kwankwaso ko Ganduje. To da farko dai ana son kowane shugaba ya zama jagora, ma'ana ya zama abun koyi da kwaikwayo, ma'ana ya zama role model na mafi yawanci ko na sahihan mutane. Mulki kuma shi ne ma'aikata da jami'an gwamnati su san cewar akwai shugaba wanda yake da tsawatarwa da kuma lura da yadda komai na aikin gwamnati ke gudana, wanda a nan ne ‘yanci da haƙƙin al'umma zai samu. Sannan ta haka ne wakilan shugaba a ma'aikatu ko a hukumomi ko agency, wato commissioners ko ministoci ko wasu executive secretaries ko MD ko chairman, za su yi aiki cikin adalci da amana. Haka kuma sai shugaba ya zama sahihi ne ma'aikatu da jami'an hukumomi za su cimma nasarar aikin da aka ɗora musu. Domin idan shugaba ya rasa kwarjini a wurin jami'ansa da ma'aikatan gwamnati, to ba wata nasara da za a cimma. To me ke haifar da rashin kwarjinin shugaba a wurin jami'ansa da ma'aikatan gwamnati da kuma uwa uba sauran al'umma? Rashin faɗa da cikawa, rashin zama kaifi ɗaya, rashin amana, domin duk shugaban da ya zama maha'inci to ya rasa ba da umarni a bi, domin sai ya zama mai gaskiya zai samu kwarjini. Akwai jajircewa, wadda ɗabi'a ce ta sahihin mutum, wato kishiyar lusari, wanda yana gani ana ɓarna amma ba zai iya ɗaukar mataki ba. Sannan kishiyar jajirta tana da wata ma'ana da ta haɗa da malalaci, wanda baya iya zama tsayin daka don komai da aka sa a gaba ya tabbata.
Kuma komai ya hau muhallinsa. Akwai batu na gina al'umma, shi ne wanda ba komai ba ya zama, wanda ba kowa ba ya zama komai, wanda ba komai ba ya zama wani abun alfahari, ko ya zama wanda zai iya amfanar da al'umma bayan ya amfanar da kansa. A gina ɗan adam shi ne kamar gini ne daga fili ya zama an gina wani muhalli ko wani gida da za a zo a rayu a ciki. To shi ake nufi da gina ɗan adam, mutum daga zero ya zama hero in society. Gina ɗan adam shi ne mutumin da baya tunanin zai iya zama wani abu a rayuwa, a ɗauko shi a canja masa tsari na rayuwa daga ƙasƙanci zuwa fifita. A gina mutum shi ne mutumin da aka samu sakaci ko wani dalili ya samu gushewar hankali bisa ko shaye-shaye ko wasu abubuwa, wanda ya fita daga tsari na yadda zai yi rayuwa a cikin al'umma, amma a bi hanyoyin da za a dawo masa da hankalinsa ya zama mutum mai rai da lafiya da amfani a cikin al'umma. Mutumin da ya fidda ran zama wani mutum da duniya za ta yi alfahari da shi, ka ɗauko shi ka tsamo shi, ka mai gini na ƙwarai, ka gina tunaninsa, ka gina ruhinsa, wanda ya zama abin alfahari cikin al'umma. Gina al'umma shi ne samarwa da al'umma madogara daga wanda ba shi da abin dogaro ya samu abin dogaro da zai rayu, har ma wasu su ginu ko su rayu a ƙarƙashinsa. Gina ɗan adam ba da ilimi, ka bi duk hanyoyin da ɗan adam zai samu ilimi cikin sauƙi, ya samu ilimi na dukkanin matakan da yake da buƙata gwargwadon yadda aka ƙaddara masa, domin ya zama wani mutum na ƙwarai yadda zai amfani kansa, ya san kansa, domin ya samu fitilar haska masa duk inda zai jefa ƙafarsa. Shi ne ma'anar ilimi fitila ko ilimi haske. Gina al'umma shi ne shugaba sahihi zai bi hanyoyi ya toshe dukkanin waɗansu hanyoyi miyagu da suke lalata rayuwar al'umma, ko suke gurɓata rayuwar al'umma, ko suke lalata tunani da ƙwaƙwalwar al'umma, ko suke haukata al'umma. Ka kawar da waɗannan hanyoyi domin al'umma su rasa hanyoyin da za su bi su ɓata rayuwarsu, sai dai kuma su inganta rayuwarsu. Bayan ka kawar da hanyoyin da suke gurɓata rayuwar al'umma, ka kuma samar da hanyoyin da al'umma za su ginu su zama sahihan mutane. Mutum ya zama ko da kansa ya amfanar, to alhamdulillahi. Gina al'umma shi ne hanyar gina tattalin arzikinsu, domin ɗan adam shi ne arziki mataki na farko, domin babu abin da ya kai ɗan adam arziki, domin shi yake jawo arziki ko ya ture shi. To a gina ɗan adam, a gina al'umma yadda za su jawo arziki, a samar da middle class, a gina wanda bai yi tunanin zai zama wani ba ya zama, a gina wanda bai tunanin zai kai wani mataki ba ya kai a rayuwa, duk yana cikin gina ɗan adam. Haka a tsame rauni ko a cire rauni daga mai rauni zuwa ya zama wani maɗaukaki ko maɗaukaka daga cikin al'umma. A duba masu nakasa, a bi hanyoyin da za a cike musu wannan gurbi ta nakasa domin su rayu su zama masu amfani a cikin al'umma. To ba wanda zai iya wannan abubuwa sai shugaba sahihi na gari, shugaba na ƙwarai. Sannan shugaban da ake iya gane shugaba na gari shi ne shin faɗa da cikawa, ma'ana abin da yake faɗa da bakinsa shin shi yake aikatawa? Abin da yake bayyana wa jama'a shin shi yake aikatawa ko sun saɓa? Wannan saɓawar shi ake kira da munafurci, wanda baya cikin sahihin mutum ko sahihin shugaba.
Ya zama kaifi ɗaya. Waye kaifi ɗaya? Waye mai tausayi a mulki? Me ake nufi da tausayi a wurin shugaba? Tausayi shi ne adalci. To ta ya za a ba da misali? Shi ne ya yake hana wani ya zalunci wani? Waye yake fifita taimako ko buƙatar mai rauni fiye da mai ƙarfi? Waye yake da tsari na jari hujja, ma'ana ya fi fifita masu ƙarfin iko ko tattalin arziki, ya kuma yi biris da masu ƙananan ƙarfi wanda su suka fi buƙatar taimako, ko kuma yana taimakon wanda yake da damar ganawa da shi mai mulkin? Ma'ana ba wanda zai iya cin gajiyarsa sai wanda ya isa ko kuma wanda yake iya ganawa da mai mulkin. Amma mutumin da yake ƙasa ba shi da wani kataɓus ko ikon yin wani tattaki ko ƙoƙarin samun ganawa da shugaba, ba zai ci amfaninsa ba. Duk wannan shugaba bai zama shugaba sahihi ba, bai kuma amsa zama shugaba na ƙwarai ba. Haka ana gane shugaba na gari ko shugaba sahihi ko shugaba na ƙwarai daga waɗanda masu rauni ko talakawa suka fi kuɓuta daga wulaƙanci ko sharrin ma'aikata ko wasu jami'an hukumomi da makamantansu. Ana gane shugaba na gari wanda yake karkata ga talakawa ko ya fi jiɓantar talakawa. Wannan shi ne tausayi, kuma shi ne kyautayi, kuma shi ne adalci, kuma shi ne shugaba na gari. Haka ana gane shugaba na gari wajen damuwa da kuma yaƙi da nuna fifiko da ake samu. Saboda haka shugaba da ya amsa sunansa shugaba kuma ya mallaki siffofin shugabanci da dabarun mulki, ma'ana a shi ne za a samu adalci. Adalci shi ne sanya komai a muhallinsa. Hikima kuma tana cikin dabaru na mulki da azanci, wato tsara abu ya yi daidai shi ne ma'ana ta hikima, abu ya shiga muhallinsa. Saboda haka idan aka samu adalci da hikima, to babu shakka za a samu cimma nasara, domin masana sun bayyana cewa adalci da hikima kashi 1 ne cikin 25 na annabta. A nan ita ce. Saboda haka sai batun amana. Amana ita ce mafi girma a siffar annabta, domin amana da gaskiya suna da kusanci ta kamanceceniya, sannan kuma suna da ɗan bambanci. Sai kuma tausayi da tunani mai kyau da matsakaicin ra'ayi. Duk waɗannan abubuwan da ake lissafowa abubuwa ne da suke bayyana sahihin shugaba, shugaba na gari, shugaba na ƙwarai. To mulki kuma yana nufin warware matsalolin al'umma, bin hanyoyin da za a warware matsalolin al'umma. To saboda haka sai an samu sahihanci, sai an mallaki siffofin shugabanci aƙalla kashi 7, 8 cikin 10. Haka sai an samu techniques na leadership, wato hikimomi da dabaru na jagoranci. Wannan shi ne za a iya samun damar yin mulki, mai mulki ya amsa sunansa ya yi mulki. Bin hanyoyin da za a warware matsaloli bayan an gano su, a bi hanyoyin da za a warware su. Warware matsaloli abubuwa ne da suke da muhimmanci da sauransu. Misali, yanzu aka yi tambaya Najeriya wacce matsala ce mafi girma da faɗi da zurfi da illa a Najeriya, wadda afkuwarta ta afkar da jerin gwanon miyagun matsaloli da masifu, kuma kawar da ita zai kawar da aƙalla kashi 79 cikin 100 na ɗimbin matsalolin da suka yi wa ƙasar Najeriya da al'umma ƙawanya? Shin siyasa ce da jami'an zaɓe ne matsalar? Ko gwamnati ce da shugabanci da jami'anta da ma'aikatan gwamnati ne matsala? Ko kuma alƙalai da kotuna? A'a, ko kuma cin hanci da kuma gazawar talakawan da ake mulka?
Shin mene ne abin yi? Kuma ta ya za a samar da shugaba da shugabanci da zai tabbatar an kawar da manyan matsaloli a Najeriya? Kuma ta ya za a gane wanda shi ne ya cancanta ya kuma dace da shugabancin Najeriya? Da yadda za a yi matsala a kawar, shin jam'iyyu ne matsala? Ko kuwa al'umma ne da suke zaɓe matsala? Ko kuwa jami'an hukumar zaɓen da aka ba su alhakin tabbatar da zaɓe ne matsala? Ko kuwa a'a, jami'an tsaron da aka ba su damar kula da kuma sanya ido da hana duk maguɗi ko ta'addanci a lokutan zaɓe, ko masu zaɓen? Shin daga ina matsalar take? To, ma'ana dai duk waɗannan abubuwa ne idan an kalle su sai a ga cewar daga cikin gwamnonin da aka yi wannan tambaya, Shekarau, Kwankwaso, Ganduje, waye sahihin shugaba? Ma'ana waye shugaba na gari, waye shugaba na ƙwarai? To, wane ne kamun ludayinsa ya nuna idan an ba shi shugabancin Najeriya ko jan ragamar Najeriya a matsayin Kano jiha mafi girma da yawan al'umma da faɗi da matsaloli da haɗa manyan mutane, za a iya samun nasara a cimma? Daga kamun ludayin mutum, shin zai iya? Wannan ma duk abubuwa ne da idan an lura za a iya samo amsar waye ya fi dacewa da zama sahihin shugaba a cikin waɗannan shugabanni don kawo taƙaddama wane ne. Shin wane ne ya kafa muhimmin tarihi wajen samar da muhimman abubuwa a lokacin da ya yi mulkinsa? Da yake kowa ya samu damar yin shekaru takwas takwas cikin yardar Allah. Shin wane ne ya mayar da na ƙasa ya zama wani kuma tarihi ba zai manta ba? Shin wane ne ya samar da abubuwan da al'umma suke amfanuwa da su? Shin wane ne ya kawar da matsaloli da dama ko kuma ya canja wa al'umma tunani daga mara kyau zuwa mai kyau? Shin wane ne a mulkinsa ya gina wasu da za su iya yin shugabanci, ma'ana ya gina shugaba? Shin wane ne a mulkinsa ya samar da wayewa ga al'umma, al'umma suka fahimci abubuwa da dama da gwamnati za ta iya yi? Shin wane ne a mulkinsa ya yarda da cewar a bauta wa al'umma da shi da jami'ansa a maimakon su bauta wa kansu? Shin wane ne a mulkinsa ya kiyaye abubuwa da dama waɗanda suka saɓa, ya kuma yi ƙoƙarin hawa doron da ya dace da shugabanci ko zama shugaba na gari ko sahihi? To, a karo na farko wannan shi ne kashi na ɗaya, amma abubuwan da aka zayyana a kashi na biyu da na uku suna da abubuwa ne na jan hankali, abubuwa ne da amsoshi suka fito da dama a wannan. An saki jiki an yi bayanai sosai a kashi na biyu da kuma kashi na uku, wanda kuma kashi na huɗu amsoshin da za a samu da tsokaci da sharhi da fahimta daga waɗanda suka saurara kuma suke da abin faɗa suka aiko, da su za a tattara kuma a fidda bayanai da alƙalanci da sauransu. Saboda haka sai an bibiyi kashi na biyu da na uku za a fahimci duk inda al'amuran suka dosa, domin waye ya dace a ɗauka a ɗora shi ya dace da muhallin, shi ne kai tsaye tare da hujjoji.